Ban san asalin mahaifana ba. Ya zama dole kaka ta gaya min su waye mahaifana.
Amma doyar nan fa ta yi daɗi. Ƙawata ba daga nan ba. Amma waccan da kika ware kika ajiye ta ɗaki ta waye?
Ƙawata kenan. Yanzu ke kina nufin kice baki gane karatun kurma ba, kuma bayan ke kika rubuta?
Amma me yasa kike son kyautata wanda ke tare da shi?
Don samun karɓuwa a wajen sa mana.
To in banda abinki ai kin samu karɓuwa.
Allah Larai.
Kwarai kuwa, amma ko kina ganin akwai matsala?
Babu. Amma kina tunanin kamar yadda na ga ku kuke aure a cikin dangi, ke a tunaninki anya Jamaluddin ba shi da wacce zai aura a cikin dangin su kuwa?
Eh to kusan haka ne, amma yana da kyau ki same shi ku yi magana, kin ga ke ma sai ki gane menene matsayinki a wajen shi ko?
Haka ne, gaskiya ne, kuma fa kin zo da shawara.
Yawwa, mu ƙarasa cin doyar.
To ƙawata.
Tunda wannan.
Wai daman ku ba ku da labari dama? A ko da ke ai ba za ku sani ba. Ni ma ai daga majiya mai ƙarfi na samu wannan labarin.
Ku dai za ku zauna da shi, in za ku zauna da shi, ku zauna da shi, amma ni ba zan iya zama da shi ba.
Haba Salu, haba ɗan Asabe, wannan ai ina ganin ba komai ba ne.
Kai kake ganin ba komai ba ne, amma ni da na san kaina ba zan zauna da shi ba, ko za a yi mun dole.
Gaya masa dai, saboda ni ba zan ban da ma lokacin sa ma. Yauwa, gaya masa kila zai fi jin maganar ka.
Amma fa kar ku manta, wannan abin fa ba laifinsa ba ne. Hasali ma Allah ba zai tuhume shi akan abin da ya aikata ba.
Anya kuwa, waje zuli kansa ɗaya kuwa?
To ni ma dai ina ganin dai alama haka gaskiya.
To ai ba shi ya kamata ka tambaya ba, ni ya kamata ka tambaya tunda ni ne magana.
To ba laifinsa ba, ka dame mu, to wani hana ka, ka je ka ji abin da za ka yi mana, mu dai ra'ayinmu ne muka faɗa maka, ba wani abu muke nufi ba, da Allah da Annabi.
Amin alaikum salam.
Aba, ra'ayinmu ne muka faɗa maka, mu ba ruwanmu. Ka ga ma tafiyar mu, kai idan za ka iya da shi ka zauna ka yi da shi.
Barka.
Yawwa, mu ba za mu iya zama da wannan ɗan shegen ba.
Wannan abin ba daidai ba ne.
To, sai ya kare mu.
Jamaluddin, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri da ƙaddaran da ta faru da kai.
Ƙaddara,
Ka yi haƙuri.
wace ƙaddara kenan?
Ni dai na ce ka yi haƙuri.
Yau ne ranar da ya kamata na tambayi kaka, me yasa jama'a suke guduna? Wani abu muka aikata a danginmu da ake ƙyamata?
Kai, lafiya? Me isa kake cikin damuwa ne kana cikin tunani kullum? Ina gaya maka fa wannan tunanin fa shi ya kashe kakanka fa. Sai fa ka cire wannan tunanin da ranka fa.
Insha Allahu iya, zan cire wannan tunanin daga raina.
To, ya dai kamata.
Amma wannan tunanin ba zai taɓa fita daga raina ba har sai na gane wani abu.
Me wani abu?
Iya, ina so na san menene. Amma
Amin wa alaikum salam. Yawwa, sannu ka dai, sannu ku da zuwa.
Ina wuni? Ina gajiya.
Ina gajiya.
Ina wuni?
Madalla, ina gajiya.
lafiya lau. Sannu.
Madalla. Wannan dai Larai ce.
Wannan kuma ita ce Nuwaira.
Waccan ɗin ce ban sani ba. Ayya, sannun ku da zuwa. Au, to ko ita ce ta taɓa zuwa kwanaki, kwana biyu da suka wuce. Mantawa na yi ban gaya maka ba, ka san sha'anin tsufa.
Ni ce kaka.
Ayya, wallahi abin ya kwanta min a rai, sannun ku da zuwa.
Dama mun zo ne mu kawo muku ziyara kuma mu gaida ku.
Mun ku gode, Allah ya muku albarka. Mun gode, mun gode wallahi. A'a, ba a gajiya. Allah ya albarka.
To iya bari su ɗan zauna sai mu ɗan gana.
Kai, to ku zo ku zauna.
Yawwa.
Ku zo ku zauna.
Wannan ita ce kyautar da na zo maka da ita.
Gaskiya ne Zahra. Na gode sosai, amma wannan kyautan ai da yawa.
Jamaluddin kenan. Wato na kasance mai son jin muryanka a kowane irin lokaci. Wannan dalilin shi yasa na zo maka da wannan waya.
Haka ne Nuwaira. Ina matuƙar godiya da irin ƙauna da kuma kulawar da kike nuna min. Na gode, Allah ya bar zumunci.
Jamaluddin, ina so ka min wani alkawari guda ɗaya.
Na yi miki.
Bai kamata a ce ka yi saurin amsa min ba, kuma bayan baka san kowane alkawari ba ne.
A shirye nake da na amsa buƙatarki, ko da na santa ko da ban santa ba.
In dai bai saɓa wa addinin Musulunci ba.
Kai, bari ka ji, ba za mu taɓa baka auren Nuwaira ba, domin ko baka da asali. Matuƙar muna raye, danginmu ba za mu ɗauki ɗan shege mu ba ɗiyar mu ba muna ji muna gani ba.
Wannan wace irin magana ne? Ta ya za ka dinga danganta shi da wanda ba shi da asali?
Wuce! Wuce ciki!
Jamaluddin, ina so ka sani ina son ka kuma ina tare da kai, ba zan taɓa rabuwa da kai ba.
Ke, wuce ciki. Ka sani, ko da Nuwaira ta amince da aurenka, mu ba za mu amince da buƙatar ta ba. Balantana kuma kai, na gaya ma. Sha sha sha. Kai sauri ka bar gurin nan, in kuma ba haka ba jikinka zai gaya ma. Wallahi wallahi na gaya ma wannan. Gara.
Tashi zan yi in kama. Yaya haka? Me hakan nan? Me ya faru? Me ya miki? Eh?
Wallahi kaka, da kin ga irin cin da mutuncin da ya ma Jamaluddin, wallahi ke kan gida sai kin tausaya masa.
Ya za ka ci masa mutunci saboda Allah?
To wallahi wallahi ba a gidan nan ba. Wallahi kin ji na rantsi maki.
Me ya faru?
Ta rasa wanda za ta kawo mana sai wanda bai da asali, wanda ba mu san daga inda ya fito ba, iyayensa ma an rasa gano inda suke.
Bai da asali.
Ga ta nan na mata ƙarya.
Wallahi kaka yana da asali.
A'a. Asabe. Wannan tana da gaske ke faɗa muku dai kawai kana abin nan ne.
Dan shege gogo mu za a kawo dan shege gidan nan a ce wai za ta aure shi?
To shikenan. In dai ba a san abin nan ɗin nashi ba, ku yi haƙuri, kin ji? In Allah ya yarda za a yi bincike, za a san kuma ko waye shi, kin ji ko? Ki daina kuka. Kin ji? Yawwa.
To ni dai na gaya miki, in kuma ba haka ba, in kunne ya ji, jiki ya tsira wallahi. Kuma ba haka ba.
Iya. Sannu zazzaɓi.
To ai gashi nan. Ina ta gaya maka ai da baka yadda ba, yanzu da ka gani ka tabbatar wa idonka da kanka ai.
Wallahi abokina da duk ban yadda da magana da kake gaya mun. Amma sai da na gani da ido na na ga zahiri abin da kake gaya mun gaskiya ne, sannan na tabbatar da magana da kake gaya mun. Biri yayi kama da mutum.
Ka gani? To yanzu me kai mai ko ƙyale shi kawai kai?
Haba abokina. Sai ka ce ka manta ni. Tuntunin na shata mai layi. Na gaya mai ba shi babu tsatsan mu. Idan ko na gan shi da jini na komai zai iya faruwa.
To ai wallahi ko kai ka mai ma da sauƙi. Billahi lazi da ni ne. Wallahi ne mai kace kace ne mai tas, na rantse maka da Allah.
Allah ko abokina.
Kwarai ma kuwa.
Ka san wanda bai ji bari ba zai ji woho.
Kwarai kuwa, kuma mu wannan zafin kan nashi wallahi sauke shi za mu yi tsaf, sai mun sauke mai shi tas, ina gaya ma.
Wai amma tsaya abokina, wai ya ake gano cewar Jalaluddin dan shege ne?
Kai mutumina, labari ne mai tsayi fa. Mahaifina ne fa ya gaya mu, ka kuma ai ba zai mun ƙarya ba. Ko?
Kuma haka ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Ani kawai.
Alaikum salam. Aminin lahi.
Kai.
An gaji.
La hajiya na gaji.
Maza maza dauriya aka san su da ita. Ya aka yi. Sannu.
Yauwa Hajiya, wai yaushe ne za ta dawo? Na ga kwata-kwata saura kwana 3 su koma makaranta, kuma na ga yanzu bata dawo ba.
To Nuwaira dai ban san da ta dan ba mai waya da ita ba. Bata gaya min ba, amma kai mata waya sai ka tambaye ta.
To shikenan, zan kira ta. Dama na matsi ta dawo wallahi.
To, ka matsu ta dawo kuma? To, me za a yi in ta dawo? Akwai wata a ƙasa kenan ko?
Wallahi Hajiya ba abin da muke kulla, kawai dai na yi misin ɗinta ne.
Lafiya yaya Aminu yake kira na? Tabbas na san a cikin biyu za a yi ɗaya. Tare da kai yaya, wallahi yayi na yi missing ɗinka sosai.
Ai wallahi ina jin daɗi sosai na wajen zaman kaka. Ni da Abba zai yadda ma da ya banni kawai na yi zamana a nan gurin. To kaga yanzu nan ina aiki ne, ka bari idan na gama sai mu yi waya. Yawwa,
To wanda kuke wayan ne?
Wallahi kaka da yaya Aminu ne.
Wato har sun matsa har suna so ki tafi gida. Har sun gaji da zaman ki anan. So suke su kora ki ki tafi ko?
A'a. Ai kaka ina jin daɗin zaman gurin ki sosai. Wallahi da Abba zai yarda da ba abin da zai komar da ni gida.
Abban ki ke ma kin san ba zai yadda ba. Ba zai yadda ba.
To ai kaka zan lallashe shi, zan lallaɓe shi, ke ma kin san insha Allahu zai.
To in kin tashi lallaɓarsa kake da ki sa ni a ciki. Dan in kika saka ni a ciki ma ba zai yadda ba. Kin ji ko? Ki mishi magana ki yadda ki tambaye shi yadda ke kadai. A'a to ai gaskiya ne kake sa ni a
To shikenan kaka. In dai wannan ne, na maka alkawari ba za su taɓa yin nasara a kaina ba insha Allah.
To Allah ya sa haka.
Amin. Jamaluddin, ina so na yi maka wata tambaya guda ɗaya.
Haka ne. To Allah ya sa tambayar da zaki min ba irin tambaya ba ce wanda za ta tsoratar da ni.
Me yasa zan yi maka tambayan da za ta firgita ka bayan kai ka san cewa bana son in ganka a cikin wani irin yanayi?
Kin san tun ina makaranta, duk lokacin da aka ce za a yi exams, to ga ina fargaban irin tambayar da za a min saboda ban san wace iri za a yi min ba.
Ko? To ko za a gwada ne?
Haka ne, na san tambayar da za ki min ba zai wuce ki tambaye ni akan abubuwan da kika ji a gari a kaina ba.
Jamaluddin, kai wane ne? Kuma menene asalinka?
Haka ne. Iyayena ne suka yi gaggawar samar da ni ba ta hanyar da aka samar da shauran 'ya'ya ba. Ina ma a ce zan gansu, wallahi da sai na.
Dakata Jamalu, bai kamata a ce ka dinga furta abin da bai kamata ka faɗa ba. Babu wata laifin da ka aikata Jamaluddin, in dai akan soyayyarka ce zan.
Dakata, dakata Nuwaira. Ba zan taɓa bari ki saɓa wa iyayenki a kaina ba. Na san cewa ban yi wa kaina adalci ba.
Na ilaihi raji'una, Jamaluddin kar ka mutu Jamaluddin ka bar na shiga uku. Inna lillahi wa.
Jamal, ka yi haƙuri. Na san duk waɗanda suka yi maka waɗannan abu maƙiya ne, ba akan kowa kuma suka yi maka ba, akan Ruwaina suka yi maka.
To amma a kaka.
Rufan baki. Inda da tsautsayi yanzu ai kaga da sun fasa maka ido.
Haka ne iya, amma kin san babu wanda ya sai tserewa ƙaddararsa. Wannan abin da ya faru da ni, ko da ina gida zai iya faruwa da ni.
Eh. To ni dai na baka umarni na baka ka rabu da ita, tunda ba autar mata ba ce.
Baba, idan na ce zan rabu da Nuwaira, ke ma kin san ban mata adalci ba. Ke ma kin san cewa Nuwaira ta sadaukar da soyayya ta gare ni, ta yadda cewa za ta rayu da ni iya rantsi iya wuya.
Amma za ka iya rabuwa da ni ko? Muddin da ba za ka rabu da Nuwaira ba, to ni ina iya sallama ma in rabu da kai.
Iya, kada ki manta da irin halaccin da Nuwaira ta yi mana. Bai kamata ki manta wace ce Nuwaira ba. Duk irin sadaukarwar da Nuwaira ta nunawa a gare ni, bai kamata na saka mata da shayar ba.
Aikin banza aikin wofi. In ba za ka rabu da ita ba ni ina iya rabuwa da kai, don ban ga amfanin zama da ita da kake yi ba, ana neman a hallaka ka a banza a wofi.